A duk lokacin da direbobi masu ababen hawa suka kiyaye dokokin hanya da na tuƙi, to ana sa ran daƙile afkuwar haɗura a cikin al'umma. Amma masu iya magana na cewa a juri zuwa ɗiban ruwa da tulu rafi, watan wata rana zai fashe fas ya shiga wani hali na daban. Kamar dai halin da wani matashi ya jefa kansa a unguwar Giginyu bayan da jami'an ƙungiyar bijilantan unguwar suke zarginsa da aikata laifin sata da kuma ƙarawa sama hazo, har ta kai jallin sun cafke shi. Umar Ibrahim Sani Mai Nage na da ƙarashin rahoton.
Ana tuhumar Samir ne, mazaunin unguwar Giginyu, da laifin yawon nan na babu gaira babu dalili, wato dai bulayi bara a kufai, gami da laifin sata, tare da kuma uwa uba laifin nan na ƙarawa sama hazo, wato dai 'yan bushe-bushe a taƙaice. Tun da fari dai jami'an sintiri ne na unguwar Giginyu suka yi nasarar cika hannu da Samir yayin da suke yin aikin su na sintiri, shi kuma Samir yana famar ragaita cikin talatainin dare, inda suka yi kicibis da shi suka kuma cafke shi ɗauke da wata rediyo. Bayan da suka caje shi ne sai suka sami tabar nan ta wiwi lankafe a cikin aljihunsa. Haka zalika sun samu Samir da wata zabgegiyar wuƙa, a inda ba su yi wata wata ba suka miƙa shi ga jami'an 'yan sanda na wannan unguwa, a inda su kuma bayan sun kammala bincike ne suka gurfanar da shi a gaban kotun majistiri mai lamba 49 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi Court Road, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a majistiri Hadiza Abdulrahman. Bayan da ɗan sanda mai gabatar da ƙara na kotun Isa Abdullahi ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take matashin ya amsa cewar an same shi da tabar wiwi da kuma rediyo, sai dai fa ya ce makami ba nasa bane. Daga nan majistiri Hadiza Abdulrahman ta damƙa shi a hannun jami'an gidan gyaran hali na kotun Babangida Sani, Nasir Ado, Mubarak S Karkarna, domin su wuce da shi wancan gida kafin nan da mako guda mai zuwa. Jim kaɗan bayan fitowa daga harabar kotun ne muka samu jin ta bakin matashin, a inda ya bayyana mana yanda al'amarin ya faru kamar haka.
Ina musu noma haka, to baban wani zubin yana da iyalai, yana raka ni in je in siyo mai kayan miya, wani zubin ya raka ni in je in siyo mai sigara haka, mu zauna da ni da shi muna sha. Kullum wani zubin in na zo yana ɗan fito mana da rediyo haka sai mu ɗan ji. To jiya muna zaune da shi muna ɗan jin rediyo, sai ya ce in yi haƙuri Allah zai je Giginyu ya dawo. Da ya tafi, to ni kuma lokacin kwanciyar mu yayi, dama da yake mai gidan mu ya ce ƙarfe 10:30 in dai ta yi, in dai ban dawo gida ba zai ringa rufe gida ya kwana a waje. Ina zaune da na gaji na ga 10 ta doso, sai na naɗe mai tabarmar shi, sai na ajiye mai ita a gefe. Da na ɗau rediyon sai na tafi ina ji. Masu gadin nan su kuma wanda suke gadin gidajen Nasarawan nan kawai suka yo kaina, sai na tsaya, wai ina za ni? Ba su yarda da ni ba. Sai na ce a wajen baba za ni. Kawai sai suka hau duka na, suka hau duka na, nan ɗina ka gani ma ya kumbura, ƙyar nake tafiya. Sai suka kai ni ofis na yan bijilin. Ga baban ne ya ce aka yi, aka ce ai rediyo ce, ya ce eh rediyo ta shi ce. A wajen sai ya karɓi rediyon shi. Kamun na haka Allah ba nawa bane, na masu gadin nan ne da suka biyo ni da shi. Gaskiya ya sami da tabar wiwi.
To Allah ya kyauta. Umar Ibrahim Sani Mai Nagge.